Dangin yabo da godiya su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Na shaida na tabbatar babu wanda ya cancanci bauta sama da kasa baicin Allah shi kade. Bai da abokin tarayya a cikin allantakansa da sarauta. Na shaida na tabbatar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bawan Allah ne kuma manzonsa. Ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi tsira da aminci ga manzon Allah da iyalin manzon Allah da sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da waɗanda suka yi kyakkyawan biyayya, suka yi ta'a ga Allah, sa'annan suka yi kyakkyawan biyayya, suka yi ta'a ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Su ne at-ta'ifatul mansura, su ne al-firqatul najiya, su ne Ahlus sunna wal jama'a. Ya Allah, ka tabbatar da mu kan aqidan sunna, mu yi rayuwa Ahlus sunna, mu mutu Ahlus sunna. Ya Allah, ka sa mu kwanta kabari Ahlus sunna, mu tashi qiyama Ahlus sunna wal jama'a. Bayan Allah, muna roƙon Allah ya nuna muna gaskiya, ya ba mu ikon bin gaskiya, ya nuna muna karya, ya bayyana muna karya, ya ba mu ikon nisanta game da barin karya. Ya Allah, muna roƙonka kada ka gwamasa ka hada muna karya da gaskiya, albashi mu rasa wanda za mu kama. Bayan Allah, da hutuban mu yau, yau da hutuban da za mu yi, karatun da za mu yi shine yanda aka wulakanta mata fi asril jahiliya, yanda addinoni da kabilu da mutanen jiya, Yahudu da Nasara da Sin da yan Indiya da waɗannan Turawan nan da yan Latin, yana suka wulakanta mata, musamman ma Larabawa. Wayannan gabanin zuwa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wace ce mace? Ana iya da an ɗauki cikin mace an haife ta, ya bata ma Balarabe rai. Har Allah ce, wa idza bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswadda wa huwa kadhim yatawara min alqawmi min su'i ma bushira bih ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fi turab ala sa'a ma yahkumun. Mutum ya ji matarsa ta haihu, da an ce mace ce, Ubangiji Allah ya ce zaka gan shi wajhuhu muswadda, fari Balarabe, amma idanuwansa su yi baki dirim, bi ma'ana ana tashwihi kenan, sananin bata rai. Ya tawara min alqawm, labari ya bi unguwa matan shi ta haifi mace, shi sa abin kunya ne gare shi, shi sa yana boyewa, in ya bi nan ya ga suwani shi ya labe, in ya ga suwani nan shi ya labe. To bayan Allah, da yanda aka tube mata, aka wulakanta mata, wanga zamanin abin da dai sa hankalin sai kwanta ne shine ayumsiku ala hunin am yadussuhu fi turab. Ya karbe ta, ya zauna da ita ala hunin, akan kaskanci, kaskanci ya cika da shi, wulakanci ya cika da shi, ko a'a ya je ya bisa ta a cikin doron ƙasa. Ubangiji Allah ya muna na wannan aikin da suke yi. To sai da Allah ya yi haka, Allah na magana ne da mata, ya ce ga yanda kuke jiya, ga yanda ni Allah na kawo manzo Allah aka ƙwace ku hannun mutanen banza. To da wanga shine karatunmu, amma dalilin da ya sa muka sake khutba, ya ku bayan Allah, za mu yi wanga karatu da za mu yi. Ya subhanallah, in kaga halin da mutane ke ciki, da kuncin da mutane ke ciki, da jarabtan da Ubangiji Allah ya jarabci mutane, har ya kai nan ga Darul Hadith, ba zan ɓoye muku ba, zan bayyana muku. Wallahi ina iya yi kwana 3 ban zo masallaci ba. Ina iya Monday, Tuesday, Wednesday ban zo Darul Hadith ba. Duk wanda ya san ni kuma masallacin ga nafi son shi ma da gidana. To amma me yasa nake gudu wani lokaci? Bayan Allah, in na riga na shigo nan ga ofisin na zauna, to haka za a ta shigowa, wani ya zo ya ce min kaza, wance ta ce min kaza, wance ta ce min kaza. Na jiya, na jiya, na jiya, na jiya, gabani in je na sauran na jiya. Da ta shigo na ce me ke damunki? Ta ce malam, mijina bai bani kuɗin abinci ni da yara. Bayan bai ba mu kuɗin abinci ni da yara, malam, na yi magana, na yi magana, na gaji. Na ce me zai ciki? Ta ce malam, ba ina son ka mai magana ba ne, domin babana ya shiga ciki, baban shi ya shiga ciki, dangi sun shiga ciki, masu mutunci sun shiga ciki, ba zai yi ba sam. To na ce me ya kawo ki, me kike nema wurin Darul Hadis? Ta ce abin da na zo nema wurin ku Darul Hadis, ku bani kuɗi kaɗan da zan yi sana'a. Gidanmu aka ce in zo Darul Hadis, ku bani kuɗi kaɗan in yi sana'a, in duba yarana wurin cin abinci da zuwa makaranta.
Na ce nawa za mu baki? Ta ce malam, duk abin da kuka bani. Wanga nata kenan na jiya kenan. Sai ga shi wanga bawan Allah ga shi kuma ya zo bayan Allah. Shi ma shekaran jiya, shi ma ya ce min malam, ni ma kansa ke damuna tun daga nan Ghana an ce kansa ne. Za min scan 4,500, amma an riga an gwada an ce za mu yi operation 65,000 Ghana cedi. Shi ma ga shi nashi. Wata bauyan Allah kuma ta zo, ita ma mijinta ya gudu ya barta. Dakin da suke ciki ya gudu ya bar su ba miji, ga ta da yara kusan yara bakwai, ba abincin ci. Shekara ya kewayo, mai daki ya ce in ba su biya, mai gida ya ce in ba su biya 7,500 ba, su ma a kore su. Wani kuma aka kawo mishi yaro ƙaramin shekara 10, hakoran nan gasa duk sun zube. Na ce lafiya? Aka ce Darul Hadis ake nema a ba da wanga taimako, ya so likita ya ce in an yi an sa mai hakoran, ya so nan ga kuma shi ma za a fitar. In mun ba da 12,000 shi ma wanga buƙata ya biya. Saboda Allah zan tambaye ku, irin wanga aikin ga in ba bayin Allah ba zai mun ga aikin? Dan Allah in mun je ofisin MCE muka bashi takardar ga ya ba da kuɗin? In mun je wurin ofisin Interior muka ce mu bashi wanga ya ba da wannan kuɗin? Bayan Allah zan tambaye ku, in mun je wurin gwamnati yanzu aka muka yi kuwa muka ce ba mu, ya ba mu ga kuɗin? Yanzu ma asibitin da za mu je hannun gwamnati mu yake, amma ka'ida ne duk wanda ya zo shi ya biya. Kan haka wanga addinin ga, abin da nake son ku gane, abin da nake son ku fahimci shine, wayanga mutane da suke zuwa neman taimakon, wanga mutane da suke zuwa neman taimakon nan, jarabtar wanga addini kenan. Kuma Allah ya jarabce su ne don su zo wanga masallacin, ku bayin Allah ya gani kuɗin da ya baku kun bayar ko ba za ku bayar ba. Kaka ina son ku fahimci lamarin taimako, lamarin gudunmuwa, lamarin taimako babban yanki ne cikin rayuwarmu baki ɗaya. Babban yanki ne cikin rayuwarmu baki ɗaya. Babban mas'uliya ne cikin rayuwarmu baki ɗaya. Kai, ina son ma ku gane wanga addinin da taimako aka fara. Ayoyi na cikin Kur'ani barkatai da Allah ya ce da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ya ce ka gaya musu, wa anfiqu, wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين. Wani wuri Allah ce, وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة والكافرون هم الظالمون. ها أنتم هؤلاء تدعون لتنفقوا في سبيل الله فمنكم من يبخل ومن يبخل فإنما يبخل عن نفسه والله الغني وأنتم الفقراء وإن تتولوا يستبدل قوما غيركم ثم لا يكونوا أمثالكم. من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة والله يقبض ويبسط وإليه ترجعون. Allah ce wa anfiqu, ya ce da Annabi Muhammad. Ina son ku fahimci da ayan ga ta sauko fa ba ni da kai ke wurin ba. Abubakar, Umar, Uthman, Ali, Zubair bin Awwam, Talhat bin Ubaidillah. Allah ya ce da Annabi Muhammad a gaya mu wa'annan mutane na wa anfiqu mimma razaqnakum. Akwai wa'ansu daga cikin ku. Allahu akbar. Allah ce akwai wa'ansu daga cikin ku. Ni Allah na zabe ku cikin mutane, na ba ku arziki. Shi yasa ina son ku gane yanzu haka zaman mun ga duk wanda kana da rufa asiri, kana da arziki, Allah ya ce mimma razaqnakum, ni na baka arzikin. Abubakar ni na baka, Uthman kai ma ni na baka, Abu Ubaidah bin Jarrah kai ma ni na baka, Zubair bin Awwam, kai ma ni na baka wannan arzikin. Sai Allah ce da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, gaya musu, anfiqu, ku ciyar. Infaq shine ka fitar, ka bayar saboda Ubangiji Allah ya saka maka, shine al-infaq. Ka fidda cikin arzikin da Allah ya baka. Ba kana neman wanda zaka banna, kana neman yabon shi, kana neman wani abu wurinsa, ko kana neman ya zama ka bawa ba. A za ka bashi, bayan ka bashi, me kake nema wurin infaq nan? Ma'anar infaq shine yadda da Allah cewa in na bayar wanga abin, na gabatar ne zan je same shi ranar tashin kiyama. Shine al-infaq. Insha Allah ce da sahabbai a biya musu, anfiqu, ku ciyar, mimma razaqnakum, ba kuɗin ku ba, cikin wanda ni na baku, ni na baku, ku ciyar wanda ke ciki. Min qabli an ya'tiya ahadakumul maut. Allah ce tun kuna da lafiya yanzu, ku ba da wannan kuɗin nan gabanin dayanku mutuwa ya siya gaban shi. Saboda kowanne daga cikinku wallahi akwai ran da kana buɗe ido, ba matanka zaka gani ba, ba danka zaka gani ba, ba mahaifinka zaka gani ba, ba abokinka zaka gani ba. Domin akwai wani rana da ka buɗe ido, she ga mala'ikan mutuwa. Ba ga muna tashi sallah asuba ba, da ka haka she ka ga mata ko kuma ka tashi ka ga ga yaronka. To akwai ran da za ka yi haka, ka yi haka, da ka daga ido, she ga mala'ika sai gabanka. He, wallahi wannan ranan ya'ti ala nasi jami'a. Ya zo muna. Baga yanzu haka na fito gida na zo nan lafiya ko? Akwai ran da na tashi daga gida she kabari. Kana buɗe ido. Wani kan gado, wani ya shiga kusfa, ya shiga hammam, zai fito malam, ga mala'ikan mutuwa. Wani yana cikin wanka, ya wanke idonsa da sabulu, zai buɗe ido, mala'ikan mutuwa zai damke shi. Wani ya kare, ya buɗe ƙofa zai fito, mala'ikan mutuwa. Wani cikin mota ya kama tayi, ya girgiza, ya daga, ya buga, ka faɗi ka mutu. Wani kana cikin sallah, wani da azumi. Sallah ce wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakum al-maut. Ku ciyar mimma razaqnakum, daga cikin abin da ni Ubangiji Allah razaqnakum, na azurta ku, min qabli, gabanin ranar da mutuwa da ya zo. Kamar wani tambaya ne, ranar mutuwa wani abu ya faru ne? Insha Allah ce eh. Fa yaqula rabbi laula. Wanda bai ciyar ba kenan. Shi bayar, ba aiki, ya kamata a yi kaza. Akwai yan boko nan masu dogon turancin nan, ya kamata a set kaza, ya kamata a yi kaza. Kafi Allah sani ne? Wa ayoyin ga, kai da ayoyin wanne za mu yi aiki da su? Duba, barin gaya muku, ko da Ghana ta zama zinariya, wallahi talaka talaka ne. Ko yaya in Allah zai fidda talaka, ya fidda talaka. Wallahi ga Alhaji Amudana, sannan kuma ga Alhaji Faisal nan. Daga Amerika ga yayana nan, shi ma boga. Amerika kana iya ka je fa, ka yi saye-saye, in kai saye-saye ka kare. Irin su Walmart nan za ka fito. Kun san dai America an ce giant of the world, economy duniya duka suna nan. In an je ana samun arziki, kana iya ka fito fa, kai da ka zo hustle fa, bakin shagon nan, kaga Ba'amurke Caucasian yana zaune, ya ce, "Do you have a change?" Ya ce yana neman $10 ya ci abinci. America. Ko ba ka wale? $10. Ya ce, "Do you have a change? Do you have a change?" Nan kai da suna iya su yi babban lau'a. Shagaji, menene? Ya yi babba, shi ce, "Wallahi ni talaka ne, ban da wurin kwana." America. America da economists ya fi kowa, sun fi kowa lauyoyi, sun fi kowa economists, sun fi kowa kaza, amma talakawa na wurin. Su talakawa Allah na yin su ne saboda ku, ku ciyar da su, ku samu albarkan duniya da lahira. Kisan Allah bai talauta ka ba, abin da zaka ce ne alhamdulillah. Kai bayan Allah, ka yi tashin alkiyama. Ka yi tashin alkiyama. Manzo Allah ya ce yana daga cikin manya-manyan alamomin tashin alkiyama. Yana daga cikin manya-manya, ko kuma yana daga cikin kanana kenan, ba su kai manyan ba. Kanana, ka ayi manyan. Wani zai doko $1 million, 1 million Ghana cedi, 10 million naira, 50 million CFA. Kana yawo, da safe ma za ka tashi kwana. Da safe za ka tashi kwana. Ka riƙa kuɗi cikin buhu. Ka bar yaronka ya aza. Kai ma ka riƙa wani. Yaranka kowa ya riƙa wani. Ku fita cikin ababun ga. Kuna buga ƙofa ƙofa. Salamu alaikum, wa alaikum salam. Amma ya kike? Ina lafiya. Ya kun kwanta lafiya? Wallahi mun kwana lafiya. To wallahi na zo in gan ku ne. Me kawo ku? Wallahi kuɗi nike da shi, gashi nan 1 million. Ina son bayar in ba ku fi sabilillah, ya so ku ci ku kaza, ya so ku min addu'a.
Sai su ce wallahi da ka zo jiya ne, mu ma ga kuɗin na ba mu san ma yadda za mu da namu ba. Na'am. Na'am. In ji manzo Allah. Kaga ana mamaki ko? Kuɗi, eh. Ka zo kana nema kana bayarwa. Salamu Alhaji, shekaran jiya wani lokaci na ji labari baka da lafiya, ka je nema kaza kaza kaza, to yanzu da shi zan baka. Shi ce na samuwa, na samu har na yi jinya, yanzu aka kuɗi ma na zube, ni ma yanzu aka na fari, na fito yawon nema wanda zan baki na babu. Manzo Allah ce da an yi haka ku yi jiran tashin kiyama. Har mutum ya kai ya yi yawo da kudinsa ya rasa samu wanda zai ba, shi ya kai kabarin wani mutumin kirki. Ga mutumin kirki an bisa shi, ya san wannan kabarin bawan Allah wani wani ne. Shi ya ce ya Allah, ya Allah, ina roƙonka, da so samu ne, da so samu ne, ni ke kwance cikin ramin ga, wanda ke cikin ramin ga shi ke riƙe da kuɗi na yana yawo duniya. Shi sa manzo Allah ya bar mun gane ne cewa taimakon nan bayan Allah wanda Ubangiji Allah ke son mu taimaka yanzu nan ni'ima ce daga cikin ni'imomin Ubangiji Allah. Allah ce min qabli an ya'tiya ahadakumul maut, ku ba da wannan dukiyar nan, cire sidinka ka bayar, cire dolanka ka bayar. Wani bai da lafiya an ce 5000, ka iya ka taimaka, ka ci abinci, ka yi rayuwa, komai bai taba ka. Allah ce ba shi min qabli an ya'tiya ahadakumul maut, gabanin ranan da mutuwa zai zo madayanku. She ya ce fa yaqula rabbi laula, mutum na kwance zai mutu, she ce ya Allah, da ka bani lokaci kadan. Me za ka yi da shi? Akhartani ila ajalin qarib. Allah a bani lokaci kadan, a bani kaman 1 day, ko a bani 1 hour, ko a bani 1 minute. Wani ya ce a bashi 1 second. Me za ka yi da shi? Ce Allah, ina da kuɗi, ina son ba da kuɗin don na ga abin da zai faru lahira. Allah a bani dama, a bani dama. Ina da kuɗi bank, ina da kuɗi kasuwa, na binne kuɗi ƙarƙashin gadona domin wani bai son zuwa bank, zai bar a zo ƙarƙashin gadon shi ne a tone rami, a shafe, a gyara, a yi banki wurin, yana sa kuɗin shi wurin don bai yadda da Yahudawan gaba. A bani dama in buɗe, akwai kuɗi. Me za ka yi da shi? Shi ce ya Allah, ina son bayar. Na samu labari last week ana neman taimako wurin wani, na samu labari wani bai da lafiya cikin gidanmu, kanina, yayana, yaran shi ba su biya school fees ba, da a bani dama ina son biya wannan school fees nan. Kanin babana bai da abincin ci, ban samu na taimaka mai ba, a bani lokaci in kai kuɗin nan jin ba kanin babana, a dan wana kaza, rafani na, kanwan umma na. Sha Allah ce a ina, ai lokaci ya kare, lokaci ya kare. Kaga kuɗin nan ba naka ba ne, ya kare. Za bar ka gane ne, zai zama na matanka ta aure wani samari da shi. Ta je ta ce ma samari ina son ka. Ce ni ban da ƙarfi. Ta ce kaka damu da batun sadaki, an yafe maka, an yafe maka sadaki. To ban da wurin kwana. Ce kaka damu, akwai wurin kwana. To wallahi ni ban da sana'a. Ta ce kaka damu, ga jari, kai dai kurun zo mu yi aure. Dawa da kudinka. Kana kwance tafo. A dafa mai abinci, a sai mai riga, a gyara mai gado. Kai an ce ka bayar, kai kana da mugun wayo, ka ki bayarwa. Kai kana da me? Kana da mugun wayo. Tunda kana da mugun wayo, sha kawo samari mai mugun wayo. Ya ci, ya sha, ya yi gudu-gudu, ya daga ƙarfe, ya yi lafiya, ya sabis matanka, ya ci kudinka, kana kwanci ramin kabari. Lafiya, saboda kai ce kai kana da wayo, baka bayarwa. Allah ya ce walan yu'akhkhir Allahu nafsan idza jaa ajaluha. Wani wuri Allah ce wa anfiqu mimma razaqnakum. Wanga maganar da nake da kun ga fa, lokacin da ayan ke sauka, ba ku ba ne, ba babanni mu ba ne, ba maluma, sahabbai ne. Manzo Allah na jan ayan, kuma na san yanda na san zan mutu, haka na san manzo Allah ya karanta ayoyin, ya shiga cikin kwakwalen sahabbai malam har suka razana. Kai, akwai ranar da manzo Allah ya yi magana, Abu Zar haka yake ta kuka. Abu Zar ke ta kuka. Manzo Allah cewa anfiqu, Allah ya ce in gaya muku, anfiqu, ku ciyar, min qabli an ya'tiya yawm, gabanin wani rana ya kai gare ku. Wannan rana kenan yawmul qiyama. Yawmun, wannan ranan nan, la bai'un fihi, ba ciniki, wala khulla, ba abokantaka, ba aboki, wala shafa'a, wani bai ma wani ceto. Shaidawa ce da izinin Allah. Wato ranan nan in baka bayar ba nan duniya, akwai wanda za a kawo shi duniya, kawo arzikin shi, arzikin bai mai amfani tashin kiyama.
La bai'un fihi wala khullatun wala shafa'a. Manzo Allah ya kuma sake masahabai aya kuma ya ce, ha antum haula tud'auna litunfiqu fi sabilillah. Yace ga kunan, ga kunan masu arziki, masu dabara, wanda Allah ya ba su dama suna yin su zo su zo. Yace tud'auna, Allahu akbar. Wasu sahabbai suka ce ba su ga aya mai karamci kamar wanga ayan ba. Tud'auna litunfiqu fi sabilillah, ana kiranku don ku ciyar fi sabilillah, a cikin anyan Allah. Wace kiran Allah? Har Allah ya kira ka zo ka bayar. Wallahi Allah ya girmama ka, amma ba wanda ke sanin wanga girman she mai mutunci mai girma. Sha Allah ce amma na sani faminkum, daga cikinku, man yabkhal, akwai gwanayen kulli. Man yabkhal, gwanaye ne sosai. Da manzo Allah ke wanga maganan ga, da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yake jan wanga ayan ga, kun san da Allah ce faminkum man yabkhal nan, su waye gwanayen kullin nan? Su Abdullahi Ubay bin Salul kenan. La tunfiqu ala man inda rasulillah. Su Abdullahi Ubay bin Salul, domin da manzo Allah ke wanga bayani na suke cewa haba batun sabi manzo Allah kullun kawo minbari batun taimako, batun taimako, batun taimako. Suna su yi group ne, suna da wayo sosai. Haba ya kamata a yi kaza, ya batun taimako ne, ya kullum fi sabilillah, haka suke ma manzo Allah. Shi Allah ya ce a gaya musu na san ku. Shi sa ana yi da an sauko da ayan nan, munafiki shi ya ji kaman da shi ake, har ma ana karanta ayan shi ya juya yana kallo. Allah ya ce in aka sauko ayan nan, nazara ba'dhum ila ba'd hal yarakum min ahadin thumma sarafu. Shi kaga yana haka da an saukar da ayan ka, mumini na zan hankali shi kwance, amma shi munafiki shi ya haka lafiya, she ya ji kaman ayan nan da shi, ayan da shi take, kuma ana kallon shi, kuma baron kowa, ko ana sauraron manzo Allah. Allah ce faminkum, na san cikin ku irin su Abdullahi Ubay bin Salul da masu wayo, masu gwanaye da su kaza, man yabkhal, wanda yake professors ne, suna da degree cikin economy na kulli. Shalla ce wa man yabkhal, ni ke kira ku taimaka ni Allah, amma wanda ya ce bai bayarwa, fa inna ma yabkhalu an nafsi, ka kulle makanka ne, domin ni Allah wallahu al-ghani, ni wadataccen sarki ne. Ba na ce ka taimaka don zai mi wani ba ne, na ce ka taimaka don amfani ya komo gare ka ne. Fa inna ma yabkhalu an nafsi wallahu al-ghani wa antumul fuqara. Wallahi wurin Allah Dangote ba kowa ba ne, wurin Allah Microsoft ba kowa ba ne, wurin Allah kowa ba kowa ba ne. Kai wurin Allah arzikin taskokin duniya baki ɗaya kamar allura ne aka saka cikin ruwa ya fito. Kun ga wannan abin da ya fito nan shine taskan duniya. Wallahu al-ghani wa antumul fuqara. Sha Allah ya ce wa in tatawallaw, in suka zo neman taimakon kuka juya da baya, Allah ce bari in gaya muku, yastabdil qauman ghayrakum, na bar kai ka bayar, kai ka ki bayarwa, kai ka ki bayarwa, in kawo mutane daban. In da kai kana da 1 million, na kawo mai 10 billion. Kuma ba sai an ce ya taimaka ba, shi kari dai zai aje kuɗin. Eh, shi dai zai aje kuɗin. Akwai wani bawan Allah yana tare da mu Darul Hadisin ga. Akwai wani bawan Allah yana tare da mu Darul Hadis. Abin da yasa mafi yawa ban son kira sunan masu taimakon, in na kira shi wani ya zana sunan, to ya fitini mai shi sosai bayan mu. Shi yasa ba na son kira. Wani bawan Allah ne yana nan ga Darul Hadis. Duba, akwai wani taimako ya ba da kuɗi. Ana nan kuma aka jefa wani abu kan Facebook ya gani, ya kuma aiko kuɗi, ya kuma aiko kuɗi. Shi na ce malam, ya ce Anas kai dai ka banni kurun, da an ce ana nema kira ni kawai. Ni ina kunya ban yance waye. Yana da ban kunya, bai Allah yana da ban kunya. Ko iyaye kai da shi ya kawo, ya kawo kuɗin. Ko iyaye kai ya zo da shi. Shi dai bai gani ba. Ya ce malam ga wanga, ga wanga, ga wanga. Shi yasa abu da yawa muna ɓoye mai don yana da ban kunya bayan Allah. To ire-iren wayannan Allah ce wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum, in kun juya da baya na kawo wasu mutane daban. Kai ka ce ba ka yi, nin ce ban yi, ni Anas in ce ban yi, kuma ku ce ba ku yi. Darul Hadis a share ta ba kowa. Wallahi one week yayi yawa kun gani Darul Hadis dai yi. A kawo limamin da ba ku taba ganin irin shi ba, a kawo jama'a sawun farko, na biyu, na uku, na huɗu da ba a taba yin irinsu ba, ya ɗaukaka hakuna baya kuna cewa eh ya za mu yi mu ma mu bilahi. Shi Allah ba mai girman kai.
Kan haka bayin Allah, Annabi Muhammad da ya ja ayoyin, ya ja ayoyin, malam, wata rana manzo Allah ya hau minbari, za je yaki. Domin manzo Allah bankin shi ne sahabbai. Bankin shi ne me? Sahabbai su ne bankin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Manzo Allah bai zuwa wurin kowa yayi ƙananan murya. Manzo Allah bai zuwa wurin wani hukuma kaza ko ya zo wurin wani kaza. Mimbarin ga shi manzo Allah zai hau. In manzo Allah ya hau mimbarin ga, yana kallon sahabbai wayanda sun ɗauki rayuwarsu sun ba Allah. Shi yasa manzo Allah na targetin su ne, su manzo Allah ke target. Manzo Allah ya hau mimbari ya ce to za mu je yaki, ba abin da za ci, ba abin da za hau, ba abin da za yi kaza. Manzo Allah na jan aya yana saukewa. Manzo Allah na tunasar da su lahira, yana tunasar da su amfanin sadaka. Manzo Allah na ta bayani, in ba ku kawo ba bai yi, ba ci abinci, ba kaza, ba samu ai kaza, ba samu ai kaza. Malam, shi Umar ya tashi ya fita. Manzo Allah na khutba, manzo Umar ya fita. Manzo Allah na khutba, Abubakar ya fita. Manzo Allah na khutba, Abu Ubaidah bin Jarrah ya fita. Malam, jim kazan, jim kazan, shi ga Abubakar ya shigo. An ce ma gabanin shigo Abubakar, Umar ya fara zuwa. Shi ga Umar ya shigo. Da Umar dai zo, malam, shi yana riƙe da wani, yaransa kuma na riƙe da dukiyan. Sai manzo Allah ya ce, ya Umar, malun kathir. Ni na ce ku ba da fi sabilillahi, amma wannan ya yawa. Kaga manzo Allah ko? Ce ni na ce ku taimaka fi sabilillah, amma Umar, malun kathir, ya yi yawa ƙwarai. Tsoron da nake yi, iyalinka gida ya za ka yi? In ka ba mu kuɗin ga, ya iyalinka za su ci, ya iyalinka za su sha, ya za ku samu wurin kwana? Allahu akbar. Umar ya ce, ya Rasulullah, dabara na yi, na raba shi biyu, na bar musu rabi, na kawo ma Allah rabi. Umar, ran da zai kawo ga arzikin, sai ya ce ma kanshi, yau zan ba da fi sabilillahin da Abubakar bai iya kama kafana. Shi yasa da ya kawo kuɗi kuma manzo Allah ya ce malun kathir. In manzo Allah ya ce ma abu yayi yawa, abu yayi yawa ne. Shi yasa da Umar ya bayar, shi ya samu wuri ya zauna, yana jin daɗi, hankalinsa na kwance, abin na burge shi. Ya subhanallah. Umar na zaune yana cewa yau dai kowa zai kawo arziki bai kai irin nawa, na fi kowa, na wuce, na sere ma kowa, alhamdulillah. Mutum ya ba da sadaka ya zauna yana jin daɗi, ba mai bayarwa ya kare yana sai gumi ba, yana jin daɗi. Malam, gaba da shi aka ji hayaniya, ba hayaniyan tashi hankali ba, hayaniyan ana motsa wuri, dukiya na zuwa, rakuma na zuwa, raguna na zuwa, ana kawo dukiya, ana kawo zinariya da mutane, ana shigowa ajiye, aje a komowa ajiye, aje a dawo ajiye, a ajiye wannan kartonin na azurfa, a ajiye ni zinariya, a ajiye na kaza, a ajiye, a ajiye, a ajiye, ajiye, aka tara. Manzo Allah na kallo. Malam, wa zai shiga? Shiga Abubakar ya shigo. Manzo Allah ce, ya Abubakar, malun kathir, ji'ta bi malika kulli, ka zo da arzikinka duka, abin yayi yawa. Abubakar, ka zo da duka. Ya ce manzo Allah, duka kenan. Tunda Allah ya yi kira ya ce a kawo, bai yiwa wani bai saura gida. Shi manzo Allah ce, to na ji ya Abubakar, ma abqaita li ahlik, to me ka bar ma matanka, me ka bar ma yara, me da su ci? Yace ni na ba Allah wanga, na bayar a taimaka fi sabilillah, matana da yarana da ni suna hannun Allah, sannan kai manzon Allah. Umar ya ce, daga yau Abubakar, wallahi ba zan taba takara da kai kuma, ya kare. Annabi Muhammad ya ce, ma nafa'ani malun qat ma nafa'ani malu Abi Bakrin. Umar, manzo Allah ce, ba dukiyar da ya taba amfanar da ni manzon Allah, dukiyar da na ci amfaninsa ba sai gumi, dukiyar da na ci amfaninsa ba ƙananan magana, dukiyar da na ci amfaninsa ba gori, dukiyar da zan ci hankali na kwance. Ka san wani ya baka kuɗi, baka da kwanciyar hankali ko? Na taba ina tafsiri nan, wani na call zai ba da kuɗi, wallahi na blocking shi. Wallahi alazim, ina tafsiri nan, wani na call zai ba mu kuɗi, wallahi da na sa hannu shi na blocking shi, domin na san in ya ba Darul Hadis wannan kuɗin nan, Darul Hadis ta shiga uku. To akwai wanda in zai baka, kai kanka kana karɓa kana tsoro. Shi yasa Bahaushe ke cewa mai gori, irin wannan mutanen nan da ka ci kuɗin shi Ko ka ci abincin shi. Gara ka shiga garken alade ka ci, kai da alade kun ci abinci. Irin su Allah ke cewa la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha kalladhi yunfiqu malahu ri'a'an nas. Wanda zai baka ya ce rana kaza da matanka take da ciki ake asibiti, wa ya kawo kuɗi? Yaronka da ya je su aka koro yaranka ba su kufis, ni na biya. In ba don ni ba, da yanzu ɗakin da kake hayi nan da an kore ka. To irin su kenan, Allah ya raba ku da su. To manzo Allah ce ma nafa'ani malun qat, ban taba cin amfanin wani dukiya hankali na kwance ban da damuwa ba kaman dukiyan Abubakar Siddiq. Ce ina ci hankali na kwance, ina ci cikin rufa asiri, ba ni cikin razana, ba ni cikin tashin hankali. Allahu akbar. Manzal Abubakar na cikin masallaci. Fa baka Abubakar wa qal wa hal ana wa mali illa laka ya Rasulullah. Shi Abubakar da fashe da kuka ya ce manzan Allah, ya kake wanga magana kaina, ya kake ta yabona, da ni da dukiya na naka ne ya kai Annabi Muhammad, ni da arziki na duka naka ne ya kai Annabi Muhammad. Uthman bin Affan, amman huwa qanitun ana الليل ساجدا وقائما يحذر الآخرة ويرجو رحمة ربه. Uthman ibn Affan an shigo Madina ba ruwan sha, ruwa da za a sha ruwan rijiya ne guda tak. Sunan wannan rijiyar nan Bi'ru Ruma. Ruwan da za a sha rijiya ne guda. Manzala na son shan rijiyar, sabai na son deban wannan rijiyar su sha. Baka deban rijiyar ka sha, she ka kawo kuɗi cike da hannu haka, sannan ka debi bokiti guda ka kai gida. Annabi Muhammad ya ce man yashtari bi'ra Ruma falahu aljanna. Wa dai sai bi'ru Ruma? Wa dai sai bi'ru Ruma? Allah ya bashi gidan aljanna. Ya ce ka sai ka kawo ka ba mu, duk shan da za mu yi ladan ya koma zuwa gare ka. Allah ya baka tashin alkiyama, Allah ya baka lada gwaggwaba mai girma. Shan Usman ya tashi ya fita. Akwai riwaya guda biyu, an ce shi Ruman ga akwai wasu suka ce Bayahude ne, wasu suka ce wani ne daga cikin musulmai, amma rijiyan shi ne kuma yana sayarwa. Amma riwayan da ya fi shahara shine Bi'ir Ruma Bayahude ne. Usman ya je wurin bawan Allah ya ce ga rijiya muna son mu sayi rijiyan. Shi ce ba sayarwa ba ne, ban sayarwa. Usman ya ce faɗi kuɗin ka, ya ce ba sayarwa ba ne, domin Ruma ya ga ana samun amfani ƙwarai. Ya ce ba sayarwa ba ne Uthman, kai dai barbatun sayar, ba sayarwa ba ne. Uthman ya ce to barin gwada maka, kasan sahabbai Allahu akbar, bayan imani sun yi kasuwanci, sun san kasuwanci. Shi Uthman ya ce Ruma barin gwada maka wani amfani, wani zan buɗe maka wani business abin nan ideas kan rijiyar kanga. Shi ce ba laifi. Shi ce abin da nake so da kai ne, raba rijiyan biyu, ka sayar min rabi, ka karɓi kuɗin, rabi kuma na wurinka ana sha kuma kana karɓa kuɗi. Shi ce Uthman, wanga wani business kenan. Ya za a raba rijiya biyu? Ya za a raba rijiya? Ya za a raba rijiya biyu? Shi Uthman ya ce an ya raba biyu. Ya ce ya za a raba? Uthman ya ce rabawa biyu shine na biya ka kuɗin rijiyar yau ni gobe kai. Shi ce ka lalle wanga babban dabara ne. Nawa? Ya ce ma Uthman, shi Uthman ya kawo 12,000 dirham. 12,000 dirham. 12,000 dirham. Maluma sun ce in ka koma da 12,000 dirham cikin kudinmu na wanga zamanin nan ya kama wurin $65,000. Ya ce abin da za su yi kenan. Shi Usman ya ƙirga kuɗin fafafafafa ya zuba mai ya wuce. Da Usman ya ƙirga kuɗin ya zuba ya wuce. Shi Usman ya je ce da manzo Allah, mun sai bi'ru Ruma ma rabi, rabi namu ne, rabi na Ruma.
Manzo Allah ce, Uthman, ya zai haka? Ya ce, eh manzo Allah, gobe gobe kada kowa ya je wurin rijiyan. Duk wanda ke son ya sha ruwa kai ya je wurin rijiyan, gobe na Ruma ne, jibi nawa, gata nashi, cita nawa. Manzo Allah ce to shikenan. Shi aka yi, aka manzo Allah ya hau minbari yayi ilani, ya ce an sai biru Ruma, rabi na Ruma, rabi kuma na Uthman. Amma ranar Uthman kowa ya je sha ruwa. Shi sa ranar Uthman in ya kai, Ruma na gida yana kwana kuma ga 12,000. Shi Usman ya saya, a buɗe ruwan, wanga ya debi, wannan ya debi, wannan ya debi, da sun debi sun kare, shi kuma su debi na gobe. Da sun debi na yau sun kare, she su debi na gobe. Shi sa ba su neman ruwa kuma she jibi. Wannan jibin na kuwa ranar Usman, jibin na she su debi na jibi da citta. Shikenan malam, da aka yi haka aka kare, aka sha, aka yi komai, kowa ya je gida, hatta ma Yahudawan su ma suna shan ruwan. Gari ya waye, bayan Ruma ya karɓi 12,000 ya komo, yana zaune ya samu kujera, yana nan ya riƙa bokatin kuɗi na zinariya da ya zuba azurfa, ya jira, ba mutum ko guda. Ya ce, a lafiya shuru. Da gari ya waye, she leko, she ga an cika, an debi hadda na ranan shi. Ya kuma ranan shi ya kai kuma aka debi hadda kuma na ranan shi. Ranan shi ya kai, ya kai, aka debi hadda na ranan shi. Usman na gida, she buga Usman ƙofa. Shi ce, Usman, wallahi abin ya zama bashi. Shi Usman ya ce, to ide ka san kasuwanci ne, a ci riba kuma a faɗi, ni ko ban da wani magana. Shi Usman ya ce ma Usman, yanzu ni ma na kawo maka business ne, tun da kai ka sai rabi ya zama masala, da shawarar da zan baka ne sai rabin ka kara. Shi Usman ya ce, ya kenan? Ya ce, na sayar maka da rabin kuma 8,000 dirham. Shi Usman ya fidda 8,000 dirham ya kuma kara mai. Shi sa Usman ya sayi rijiyar nan 20,000 dirham, wanda yake ya kama kusan wurin $116,000 da kuɗin Uthman bin Affan. Manzo Allah ce, man yashtari bi'ra Ruma falahu aljanna. Haka aka tashar ruwan, aka tashar ruwan, har ya kai wanga zamanin. Na samu labari, wai wai ne, domin ba a samu tabbaci ba. Kun san Saudiya ba su yawan alfahari, shi yasa ba a samu cikakken labari ba. An ce yanzu wannan bigirin nan yana nan ana amfani da shi, ya zama hotel, kuma an buɗe banki, ana shiga ana amfani da shi. An buɗe banki da sunan Uthman, ana biyan buƙata har ranar tashin kiyama. Uthman ibn Affan. Ranar da za je yaƙin Jaishul Usra, da za je yaƙin Tabuk, za je yaƙin Tabuk, manzo Allah ce, man yujahizu jaishul usra falahu aljanna. Wa zai taimaka ma jaishul usra? Domin sahabbai talakawa ne, ruwa ma ku ba ku da problem ruwa, sahabbai har problem ruwa, hadda na abinci da na ci da wurin kwana ba shi. Akwai sahabban da ba su da wurin kwana, cikin masallaci suke kwana, kamar ire-iren su Abu Huraira. Manzo Allah ce, wa zai taimaka? Uthman ya daga hannu ya ce, manzo Allah, na ba da rakuma 300. Wata riwayan ta ce ya ba da rakuma 100. Da ya bare ya kare, ranan da zai kawo rakuman, ya kawo ma manzo Allah 1000 dinar. 1000 dinar ya kama $557,000. $557,000. Kudin kasan Ghana yanzu 6 million Ghana cedi kenan. Ya kawo gaban manzo Allah. Zinariya na gugan zinariya, kwansin nan haka. Manzo Allah ya sa hannu yana jujjuya zinariya, kuɗin na dewa. Manzo Allah ya ce, malun kathir. Manzo Allah ya daga hannu ya kalli Uthman, ya ce, ma darra Uthman ma amila ba'da al-yawm. Ce, Uthman, kaga abin da kai ga ka rufa ma kowa asiri, abin da zai cutar da kai duniya ko lahira ba shi, ya kare. Duniya lafiya, lahira gidan aljanna. Da suka yi wanga taimako, duba, tunda Uthman ya kawo 1000 dinar da rakunma 1000, Abu Abdurrahman ibn Auf ya kawo 4000 dinar, kuɗin shi duka da yake mallaka. Ranar da manzo Allah ce fi sabilillah nan, Abdurrahman ibn Auf na mallaka 8000 dinar gaba da bayan shi duka kenan. 8000 dinar nan, mukaddara 500,000, 500,000 daidai 8 kenan, ko ba ka ba? Sai ya raba shi biyu, ya kama manzo Allah 4000 dinar. Da manzo Allah ya sa hannu ya daga haka, shi manzo Allah ya fashe da kuka. Ya ba da $2 million. Ya ce, ina komawa, she ya mini, ina tafiya cikin Madina, in ji Abdurrahman bin Auf, Ya ce ina tafiya cikin Madina, shi ina ji ko kasa na debi in na sayar na samu kuɗi. Amma ga mu nan ga bayan Allah, irin wanga arzikin waye taɓa bayarwa cikin mu? Kan saboda shi Allah ya ce, minal mu'minina rijalu sadaqu ma ahadu Allah alayhi, faminhum man qada nahbah wa minhum man yantazir wa ma baddalu tabdila. Sun yi alkawari suka kuma cika alkawarin. Shi sa bayan Allah, masallacin ga akwai waɗansu suna zaune, wallahi waɗansu suna nan, in mun kare sallan ga abin da zai ci da rana bashi, amma bai iya kuma roki ma, bai iya ci a bashi, mu muka san shi. Wani ya yi zauna tun da safe ba abin da zai ci. Wani ya zo nan ya zo ya sallan asuba, ya je kasuwan kuma shi ya komo kuma da yunwa. Ba wai ba sana'a ba ne, ana sana'a. Akwai wanda suke cewa ba sana'a, ana sana'a, ana sana'a sosai, ana sana'a. Amma Allah subhanahu wa ta'ala muke roko yayi maka san albarka, ka san shi a hankali, ka je kasuwa ka komo, wallahi kamar ma da ka ce ba yafi. Ana aiki, waɗansu suna aikin gwamnati. Ku ji fa, cikin kasan Ghana ga akwai wanda yanzu haka suna aikin kasan gwamnati wata 6 ba biya su ba. Akwai wanda in kuɗin da ya zo, dubai masu share muna hanyar ga, wai Zoomlion, Zoomlion masu share hanyar gafa. Ran da na ji kudinsu, shin da na zauna ina mamaki. Da su tashi tun asuba fa, su yi shara, su yi wanke-wanke, su gyara gota, su yi komi. Wata fa 4 million Ghana cedi, 400. 400 Ghana cedi. Don Allah, wanga mutumin ga ya zai biya kuɗin daki? Ya zai ci abinci? Ya zai biya kuɗin yaron shi? Kudin sukun yaro. Teachers, malumma da sassafe kaga sun zo makaranta, sun zo suna sassai da su saya, yara su shiga, a shiga a fita. Malamin da ya karɓi kuɗi sosai cikin makarantar islamiyya ga mai kuɗi sosai malami, malumman ga wanda zai karɓi kuɗi sosai 500 Ghana cedi. An biya shi da yawa kenan. Wallahi akwai malumin da ke karɓan 2 million wata. Wallahi akwai malamin da cikin Kumashin ga ana ba shi 1.5 million wata. Bai aiki? Yana aiki. Yana aiki. Teachers suke samun arziki, ana cewa ana ba su kuɗi, gwamnati na biyan su. Mai karɓa sosai 3000. 3000 Ghana cedi. 3000 Ghana cedi sun aka sha mamaki fa. Kudin ɗakin shi wata yanzu ka je tun daga Bobai har zuwa kuɗin daki in yayi sauƙi, yayi sauƙi wata 1500. She kaga wannan daki nan chamber and hall, yana da mata da yara fudu. Chamber and hall. Kuma ba yadda ya biya wata wata, zai biya na shekara 2. Saboda Allah zan tambaye ku, sana'a da aiki ma na rufa asiri? She da taimakon Allah. She da taimakon Allah. Shi sa masu neman taimakon ba su barin zuwa fa. Sun kama zuwa kenan. Wani ma ya ce, "Malam, kan kuɗin ya zo na ci bashi." Abin da nake nema gare ku ne, saboda Allah, Darul Hadis. Inda ce bai ma wani magana, da ku ba muku magana. Domin ku, Ubangiji Allah ya riga ya warkar da zuciyanku wurin rufa da mutane asiri. Allah kara ba ku lafiya. Dama bayan Allah ba mu ya mu ƙyale su. Ba mu ya, dole mu yi magana. Dole. Yanzu ga mai 7500. Da Allah mun ƙyale ta. Ba mu ya mu yi duka. Allahu akbar. Allahu akbar. Ba mu ya mu yi duka. Amma kuma ba mu ya mu ƙyale duka. Sahabbai ba su jira ana nanata musu magana. Allahu akbar. Don Allah, in dai Allah ya baka. Zai ma kana masallacin ga ina magana ga wani ya ce, "Malam, ni ma ina cikin wanda ka faɗi ne taimaka musu nan." Kusa hannu aljihu. Wanda na shefi ban tausayi sosai, yaro ƙaramin da akoran shi gaba dai sun zube. Umman shi ta turo shi nan. Ga mai kansa za mai scan 4500 Ghana cedi, sannan za operating shi 65,000. Don Allah, na hada ku da Allah da ya rufa muku asiri.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Wani bawan Allah cikin masallacin ga ya ce, "Malam, na hada ka da Allah, kaka kira sunana." Ya ce, "Malam, muna sauka mimbarin ga na ba ku 10,000 Ghana cedis." 10,000 Ghana cedis. Ya ce amma yana roko kai me ka kira sunansa. To irin wanda muke so muna rayuwa da sunan kenan. Akwai wani dan gwamnati ne ya taɓa ba mu taimako, muka biya ma wata nurse school fees. Shi ce in kira nurse nan ta kawo receiptin sukun nan da menene da fotonta da kaza. Shi ni ma na call shi back, na ce ni ma ina so ya bani bank account shi, za mu biya shi adashi kadan kadan. Sai ce, "Malam ya?" Na ce haka muke yi. Na ce za mu biya ka gwada, ba mu da kuɗin yanzu, amma mun ta baka me kadan kadan. Shi san ka ba mu taimako kai rigima, billahi azim kai da na sani na biya ka, kuma ban yan biya kan kana so kai ni court, mun zo mu sai takarda ko ni juma'a na ta kawo 10 cedi na bayarwa ko 100 Ghana cedi, mu kare lafiya. Ba wanda zai yi ba mu tsoro da kuɗin da yake ba mu Darul Hadis, billahi alazim. Ba wanda zai yi razana mu da taimako, ba ka isa ba, ba haife ka ba. Ka bayar an zana lada ya kare, ni da ka ba mu wani magana. Ba ka gwada min yadda zan yi wazi, ba gwada min da mu tafiya da Darul Hadis, ba ka cewa kaza. Ka bayar an zana lada, ni da kai me ba mu da magana, ya kare, ya kare. In ka ce shi a baka kuma sadakan ya bata, in samu yadda zan biya ka kadan kadan, magana ya kare. Ni ba mai min burga da wai ya taimaka fi sabilillahi, ba shi. Allah ya riga rufa mi asiri da wannan, baka isa ba. Sai yasa in batun sabilin ka na damun ka, zo mun yi yarjejeniya mu fara biyan ka, mu yi adashe mu kwashe, ranar kwashewa biya ka. A so magana ya kare. Shi yasa kada wani ya muna burga da fi sabilillahi, ba shi. In ka bayar, man ihtada fa innama yahtadi li nafsi, man amila salihan fali nafsi. Kai ma kanka ne ba ni kai ba. Shi yasa Allah ya ba rufa muna asiri, waɗanda kuma ba su da shi Ubangiji Allah ya taimaka musu baki ɗaya. Don Allah ku sa hannu aljihu ku taimaka fi sabilillah, a taimaka don Allah daidai misali iya gwargwado, masu 100 ku bayar. Yaron ga Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ga shi wanda za a yi maskanin nan kansa fa, ni da ya ce kansa shi tun bani tausayi, kun san ina kallon shi, shi ce ai wanga watan sauran ka da ya mutu. Ai don kansa ta shi kenan. Ba shi masallacin ga shi yasa nake magana nisa yake. Kansa za shi kenan wan kansan nan, amma ba mu ƙyale, dole mu yi jinya. Wai kuma nan haka ne, shi Allah ya bashi lafiya kawai. Na ce ya fara shan habbatu sauda kan mu nemi taimako mu kawo, domin shifa'un min kulli da'in illa al-maut, yana jinyan komai shi mutuwa. Don Allah ku sa hannu aljihu ku taimaka. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a, وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا ويقينا صادقا وقلبا خاشعا وتوبة نصوحا وتوبة قبل الموت وراحة عند الموت والعفو عند الحساب. ونسألك الجنة ونعيمها ونعوذ بك من النار يا رب العالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. نستغفرك ونتوب إليك ولا حول ولا قوة إلا بالله. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم واغفر لنا فإنك أنت الغفور الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم اغفر لعبدك الشيخ توفيق وارفع درجته في العليين. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وإلى لقاء آخر، والله تعالى أعلم، وأقم الصلاة.